Akwai wata alaƙa ma a ce yau almajirin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu zai iya yin maganganu marasa daɗi cikin janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan magana wato ba ta da daɗi, kuma ba abun maimaitawa ba ce. Kuma a gaskiyar magana, abin da ya kamata a yi shine, an sani ma'aiki alaihi salatu wassalamu kadarin wajen Allah, kullum abin da muke faɗa kenan. Manzo Allah ba ma a kai ga kansa ba, taba abin da annabi ma yake so kafirci ne, kuma ƙarshen ɓarna ne da ake yi ga Allah. In har an taɓa abin da annabi yake so aka soki abin ma, babu yafiya, babu neman tuba, balle a ce an kai kan annabi. Wannan in akwai abin da ya fi kafirci, kafirci ya fi, to wannan ne. Sannan abin haushin, mutanenmu suna yin magana kama akan sanin girma da alfarma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wasu musko suna yunƙuri ne na rashin sanin ƙadarin annabin, domin cewa an taɓa annabi, an taɓa annabi, abin ya yi mana yawa, na rashin jin daɗin abin ya isa. Idan har an samu hakan, babu wani mahaluki daga cikin mutanen Shehu ko daga cikin musulmi, kai duk halittar Allah, ko kafirai ko coci kaje aka ce an taɓa annabi, za su kashe mutum, za a ɗau mataki, hukunci ne bayyananne buɗaɗɗe. To ya kamata idan har an tabbatar da an taɓa ƙadarin annabi, wannan duk aka tabbatar aka samu, mu musulmi mu za mu haɗu mu yi masa hukuncin da ya kamata, shine mu rasar da shi, kuma dama kafiri ne. Wannan shine babban abin da yake akwai. To amma a tashi a ce za a yi hakan, ko da an tabbatar da an taɓa ma'aikin, kuma a je a taɓa waɗanda kuma ba su taɓa ma'aikin ba, wannan nan ma taɓa ma'aiki ne. Yawwa, wannan shine kuskure kawai. Ya kamata abin da aka tabbatar a yi amfani da shi. Yawan maimaita an taɓa ma'aiki ma rashin ladabi ne ga ma'aiki. La yuhibbullahu al-jahra bisu'i. Babu wani mummunan abin da Allah yake ki, babu wani mummunan laifin da za a yi wa Allah tabaraka wa ta'ala a shiga halararsa kuma Ubangiji ya fushi irin taɓa manzon Allah. To ambatan an taɓa ma'aiki, ambatan mu shi ya fi damun mu. Idan dai mutane suna da wata manufa ta hasada ko ta ta'addanci, a zo a yi ta kawai. Amma a dinga maimaita an taɓa ma'aiki, me aka ce an taɓa ma'aiki, an taɓa, duk wanda aka tabbatar an taɓa ma'aiki ko aka zargi ya taɓa ma'aiki, duk abin da ya kamata na halakarwa ya cancanta. Dan ba manzon Allah ba, abin da annabi ma yake so, abin da annabi ma yake so, in aka taɓa shi aka soke shi, babu afuwa, kashe mutum ake. A 1983 a Misira an yanka wani mutum da ya ce mutum ya fi ƙurar kafar annabi daraja. Ƙura ta takalmin annabi ta fi duk halittar Allah daraja. Wanda ya soki ƙuran nan, ko ya ce ba kyau, ko ya ce ga wani abu ya fi ƙuran nan, to shi ma sai an kashe shi. Wannan ce aƙidar mu, akan haka muke. Yauwa, to saboda haka kuma mun ga abin da ya faru a Hurasana fa, wanda ya soki kabewa ya ce ƙazanta, kabewa ƙazanta, bayan an ce annabi na son kabewa. Kabewa fa ba ta zamanin annabi ba ce, ba wacce annabi ya ce a'a, kabewa ce. Ko yanzu ka zo ka soki kabewa bayan an gaya ma annabi na son ta, kashe ka za a yi, kuma ka kafurta, ba neman tuba. Kuma wajibi ne akan duk musulmi mu tashi, wanda duk ya ce ya taɓa ma'aiki, ba afuwa. Allah ma baya afuwa a nan. To amma abin da yake bayyana na rashin ladabi yanzu, saboda Allah maimaita, mu damuwar mu kenan. Wanda ya taba annabi, inda duk aka je aka tabbatar an taba annabi, inda gaba da dammarar da gurin a yi ko in ya so, in aka kuma jin wani yayi a kuma yi. Amma ai infishal, bayyanar da barna ne da watsa ta cikin al'umma, a dinga bin bayan Allah ana cewa sun taba annabi, kowa ashe ya taba annabi, wannan wasa da annabi ne sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ni ina ganin ba musulmi ba mai la ilaha illallah ko kafiri mushriki aka samu aka ce masa ya taba annabi bai taba ba, an cuce shi, dan shi annabi na kowa ne. Saboda haka manufofi da suke cikin zukatan mutane su shigar da su cikin da'irar annabi wasa ne, a kiyayi wannan. Amma babu musamaha. Kuma jingina hasada ce ta Shehu Ibrahim, jingina masu taba annabi ga Shehu Ibrahim, wannan rashin adalci ne, rashin adalci ne. Kuma hasada ƙara bayan Allah take yi in an musu. Shehu Ibrahim ai daɗa ɗaga shi ake. Kuma muna neman Allah Ubangiji ya kawo mana da wannan musiba. Waɗanda suka ɗauke ta hanya ta za su ci mutuncin wasu bayan Allah, to ga Allah nan ga su. Ba wanda muke shakka, ba wanda ake tsoro, kuma ba wanda muke so, ba wanda muke ƙauna, ba wanda muke bi sai manzon Allah. Saboda haka muna fata Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu zama lafiya, Allah ya bar mu da annabi, Allah ya ƙara annabi daraja. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.